Shi ke da sai ce a ai wanda ke da iko akan wannan, ai qadirul ala itiyani bil walad, zai iya ba da ɗa alal kibar, tare da girma, ko ba haka ba ne? Dama duk rigimar kenan. Wa kana ahlu baitihi inqara, a wannan lokacin duk iyalan gidansa sun kare. Allahu akbar. Da Zakariya ya ga haka sai ce ya Allah, ya roki Allah da ma da halin mihraba, ya shiga wurin sallar shi lissalati jawfar da cikin dare. Kaga ana ga maka tashi cikin dare ko yau da rana duka lokaci da Allah ne, safe, rana, dare, duhu, haske, ɗaki, waje, duka da Allah ne. Amma dai Allah ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku roki Allah ku kankan da kuma a koye, ku ya koye ko. Sai tashi jawfar da cikin dare. Qala, sai ya ce rabbi, ya Allah, habli, ka bani, min ladunka, min indika, zurriyatan tayyibatan, ka azurta ni da zuri'a mai albarka, mai kyau. Zurriyatan yana iya ɗaukar mutum ɗaya, yana iya ɗaukar mutane da yawa. A nan wurin aka ce zuri'a a ƙasa wasu, to ana nufin duk abin da mutum ya haifa kenan, da 'ya'yan shi, da 'ya'yan 'ya'yan shi, da 'ya'yan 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 'ya'yan, har illa ma sha Allah, duk abin da ya fito ta mutum shi. Ai kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana cewa ɗan Annabi Ibrahim ko zuri'a Annabi Ibrahim, tare da cewa tsakanin shi da Annabi Ibrahim shekara fiye da rututu masu yawa, ba ɗan kaɗan ba. Innaka, Allah kai, sami'u mujibu du'a, kai mai jin addu'a wanda ya roƙe ka ne. To da Annabi Zakariya ya yi wannan addu'a, fanadatul mala'ikatu, sai mala'iku suka kira shi. Ma'anar mala'iku a nan shine Jibril. Suna ce mashi da Larabci tasmiyatul khas bismil ami, tasmiyatul khas bismil ami. Ai Jibril ake so a yi magana, amma sai aka ce mala'iku da yawa kawai. Don ka ce mala'ikatu jam'u malakin ne, jam'u malakin, mufradin sa malaku ne, shine mala'ika guda ɗaya. In ka ce mala'ikatu, mala'iku da yawa kenan. To amma ana nufin Jibril ne, domin shi ne wakilin harkokin bayi zuwa ga Allah. An gane ko? Eh, fanadatul mala'ikatu, mala'iku sai suka kira shi, ai Jibril. Wa huwa qa'imun, yana tsaye, yusalli, yana cikin sallah, fil mihrabi, a wurin sallar sa, ayin masjid, shi ne masallaci. Da ya kira shi me ya ce? An ai bi an, wato an gane ko? Bi anna Allah, cewa Allah yubashshiruka, yana maka bishara, mala'ika, ya kai Zakariya, yana maka bishara, an gane ko? Musakkalan wa muhaffifan, ko kace bi anna Allah, ko bi an Allah, bi an Allah yubashshiruka, Allah yana maka bishara bi Yahya, ko bi Yahya, da annabi Yahya, musaddiqan, shi Yahya nan da za a baka insha Allah zai zo ne musaddiqan, zai gaskata bi kalimatin ka'inatin, da wata kalma na Allah, min Allah, daga Allah. Waye shi? Ai Isa. Zai gaskata annabi Isa, annahu, cewa annabi Isa ruhul lahi, ruhin Allah ne. Me yasa ake ce wa Isa ruhul lahi, ko ake ce mashi kalimatul lahi? Me yasa aka ce mashi kalimatul lahi? Wa summiya kalimatan, ana ce ma annabi Isa kalmar Allah. Kowa ya san me yasa ake ce mashi ruhul lahi ko kalimatul lahi. Li'annahu khuliqa, domin shi annabi Isa an halicce shi ne daga kalmar kun fayakun. Shi yasa ake cewa kalimatul lahi. Ake ce mashi ruhul lahi, ma'ana ruhun Allah. Mala'ika Jibril shi ya hura rai, wato a rigar mahaifiyarsa sai ya zama ciki. Haka kawai ya kama rigarta sai haka ya hura, shi kenan ta ɗauki ciki kenan. Shi yasa ake ce mishi ruhul lahi. Shi yasa duk annabawa Allah ba mai ɗabi'u irin na mala'iku irin nashi. Kaga a ƙarshen shi ma sai koma inda mala'iku suke, shi ne sai ya saba a ƙarshe, ko ba sai ba, saboda komai nashi yana da alaƙa da mala'iku. Ruhul lahi wa summiya kalimatan li'annahu khuliqa bi kalimati kun, an halicce shi ne daga kalmar kun. Wa sayyidan, Allah zai yi shi wannan ɗan da ake maka bishara da shi, shi mai suna Yahaya ɗin, wato zai zama sayyidan, shugaba ne, matbu'an, wanda duk duniya za ta bi shi na lokacinsa. Wa hasuran, kuma zai zama mamnu'an min nisa'i, baya da sha'awar mata. Ma abin da malamai suka tabbatar, yana da lafiyarsa garau, amma shi son ibada ya sa kawai bai ma tunanin ya yi aure ko ya wani abu. In ba haka ba, aka ce wa mutum hasur, wanda ba zai iya kusantar mace ba, shi ne sai a ce masa hasuru. To a nan shi nashi, wato saboda ibada ne. Wa nabiyyan, karewar duk wannan girmamawa da aka mishi, an ce musaddiqan bi kalimatin min Allah ko wa sayyidan wa hasuran, sai aka ce wa nabiyyan min salihin. Ai duk wanda ya wuce wancan. Aka ce kuma zai zo annabi ne daga cikin annabawan Allah, daga cikin salihan bayin Allah. Wa ruwiya, an yi ruwaya, yanzu annabawa ma haka suke, balle shugaban mu Annabi Muhammadu. An ce akwai bawa ana Ibn Khalidi, wata ya shiga daji yana siyaha, Wato aka ce siyaha shine tafiya da ilimi wanda mutum zai san Allah.